Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitaccen labaran duniyar daga nan BBC. An sake shiga wani daren zanga-zanga a Amurka kan kisan George Floyd, inda shugaba Trump ya ce zai aike sojoji domin kawo ƙarshen tashin hankalin. Bankin Duniya ya yi gargaɗin za a daɗe ana jin tasirin annobar coronavirus a ƙasashe masu tasowa. An buɗe wuraren ibada kuma a wasu jihohin Najeriya bayan shafe watanni suna rufe domin yaƙi da annobar corona. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar aike sojoji domin daƙile tashin hankali da kuma zanga-zanga kan kisan baƙar fata George Floyd wadda ake yi a ɗaukacin ƙasar. An ji gwagwamman mutane rauni yayin da jami'an tsaro kuma suka yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa masu boran wanda ke gudana a birane 75 na Amurka kimanin mako guda. An dai ci gaba da zanga-zangar da dokar takaita zirga-zirgar da aka sanya. Daga bisani kuma Mr. Trump ɗin ya wallafa a shafinsa na Twitter kan yadda masu boran suka mamaye wurare da dama a ƙasar. To, batun kisan Floyd inda ya fusata jama'a kan yadda 'yan sanda ke kashe Amurkawa baƙar fata. Kuma an yi amanna ba a taɓa ganin zanga-zangar adawa da nuna wariyar launin fata wadda ta tara jama'a a ƙasar ba tun bayan wadda ta faru a shekarun 1960. Buhari Muhammad Fage ya yi mana nazari kan abin da ya faru a makon jiya da kuma yadda yake a lokacin baya.
Kalmar dokar ta ɓaci ta yi kaɗan ta bayyana abin da ke faruwa a Amurka a halin yanzu. Haka kuma tun bayan kisan Martin Luther King a 1968, rabon da a ga irin wannan gagarumin rikicin na nuna wariyar launin fata. Idan aka mayar da waɗannan hotunan suka kasance marasa launi, za su zamo tamkar na shekarun 1960. Zamanin da gwagwarmayar samarwa baƙaƙen fata daidaito ta cimma wata babban nasara. Ƙungiyar neman 'yancin baƙaƙen fata da ta nemi samun dokar da ta kawo ƙarshen wariya a ko'ina cikin kudancin Amurka tare da ba baƙar fatar Amurka 'yancin zaɓe. To amma akwai sauran rina a kaba, da wuya a iya yin doka kan azabtarwar 'yan sanda. Baƙar fatar Amurka ba su taɓa samun daidaiton albashi ba, wani nau'i na wariyar abin shiga da ake da shi har a yau.
The racism is a sore that has been festering and over and over and over again.
Nunin wariyar launin fatar tamkar wata matsala ce da ke ta ƙaruwa akai-akai, kuma kamar a lokacin da take kusa da gushewa, sai lamura irin waɗannan suka sake tayar da ita, sai kuma komai ya dagule.
And it's like when the sore is about to heal, the wound is reopened again by incidents like this.
Tambayar kuma ita ce, har zuwa yaushe ne mutane za su yi ta jurewa?
And you have to start all over again. And the question is, how much can people take?
Mutane da yawa sun yi fatan zaɓen shugaban Amurka baƙar fata na farko zai daidaita ya kuma kawar da matsalar nuna wariyar launin fatar Amurka. To amma Barack Obama bai taɓa son a yi wa zamanin mulkinsa kallo da launin fatarsa ba. Dangane da ci gaba ta fuskar dangantakar al'ummomi, shugabancinsa bai da wani abin tarihi da ya wuce ne ya zama shugaban ƙasa.
This American carnage stops right here and stops right now.
A dakatar da wannan ta'annati na Amurka take yanke.
Donald Trump, wanda tauraruwar siyasarsa ta fara haskakawa a lokacin da ya musanta haihuwar Barack Obama a Amurka, wani zargi maras tushe, ya gaji Obaman. Dalilai da yawa suka sa ya samu nasara a 2016, amma Mr. Trump babu shakka ya amfana daga bita da kullin da ya shafi shugaba baƙar fata a tsakanin wasu fararen fata masu zaɓe.
America is being hit right now by three simultaneous convulsions: a pandemic that's disproportionately affecting people of color, an economic shock that's disproportionately affecting people of color, and civil unrest caused by police brutality that disproportionately affects people of color.
A halin yanzu, Amurka na fama da manyan matsaloli uku a jere. Wata annobar da ke shafar galibin mutanen da ba farar fata ba, ga wani koma bayan tattalin arziki da ke shafar galibin waɗanda ba farar fata ba, ga kuma wata tarzomar da azabtarwar 'yan sanda ta shafi waɗanda ba farar fata ba ta haddasa. Amurka ta kafu ne bisa tsarin bambancin launin fata, don haka abin da muke gani ba wani sabon abu ba ne, illa dai kawai ci gaban wani tarihi da ba a kawar da shi ba a baya.
Za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasunsu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. To, idan muka je ƙasar Libya kuwa, ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ɓangarori biyu da ke yaƙi da juna sun fara tattaunawar dakatar da buɗe wuta Wannan dai na zuwa ne yayin da dakarun da ke mara gwamnatin Libya a birnin Tripoli da kuma ƙasashen yamma ke taimakawa suka yi nasarar ƙarfe iko da wani yanki da ke hannun dakarun Khalifa Haftar, wanda suka yi wa Tripoli ɗin ƙawanya tun shekarar da ta gabata. Sai kuma batun cutar coronavirus, inda Bankin Duniya ya yi gargaɗin tsaka-tsaki da kuma ƙasashe masu tasowa ka iya daɗewa suna jin tasirin annobar. Wannan ƙari ne da kan halin da fannin lafiya da kuma tattalin arziki ke ciki. A wani sabon rahoto, bankin ya ce tasirin zai raunana zuba jari da kuma kawo tarnaƙi ga hulɗar kasuwanci tsakanin ƙasashe da fitar da kayayyaki, wanda kuma hakan zai fi illa ga tattalin arzikin ƙasashe masu tasowar. Bari mu duba alƙalma na baya-bayan nan akan cutar. A duniya baki ɗaya, sama da mutane miliyan 6.200 su ne suka kamu da ita, sama da 375,000 kuma sun mutu. A Afirka baki ɗaya, sama da mutane 152,000 aka tabbatar sun kamu da cutar corona, yayin da ake ci gaba da kuma samun karuwar kamuwa da mutuwa saboda cutar. Ba ma dai a fara ji raɗaɗinta ba idan aka yi batun tattalin arziki. Shugaban wato Uganda Yoweri Museveni ya ce ƙasar za ta yi asarar kuɗin shiga daga fannin yawon buɗe ido wanda ya kai dala biliyan 1.5 cikin shekara guda saboda cutar ta corona. Museveni kuma ya ƙara wa'adin buɗe makarantu ga ɗaliban shekarar ƙarshe zuwa watan gobe. Can a wani ɓangaren kuma, jami'ai a Bangladesh sun ce wani tsoho ɗan shekara 71 ɗan ƙabilar Rohingya ya rasu a sansanin 'yan gudun hijira da ke kudancin ƙasar sakamakon cutar corona. Mutumin da ya rasu ne a cibiyar killace masu cutar, kuma kawo yanzu 'yan gudun hijira 31 ne suka kamu da corona a sansani mafi cunkoson jama'a a duniya. Hukumomi a birnin Wuhan na China, inda cutar corona ta samu asali, sun sanar da kammala yi wa ɗaukacin mutane gwajin cutar coronar da suka ce an yi nasarar yi cikin mako 2. Hukumar lafiya a yankin Hubei dai ta ce an yi wa mutane miliyan 9.800 gwajin cutar corona. Ita ma jaridar People's Daily ta China ta ce gwajin ya nuna kusan mutane 300 na ɗauke da wannan cuta, to amma kuma ba sa nuna alamunta. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sassauta dokar kulle ta yaƙi da koronar, inda aka baiwa wuraren ibada damar su buɗe domin gudanar da ayyukan ibada daga yau Talata. Kuma abokin aikinmu Abdulbaki Jari ya halarci masallacin Banex da ke Abuja domin ganin ko ana kiyaye dokokin jami'an lafiya, ga kuma rahotonsa.
A yanzu gani a nan cikin wato masallacin Banex da ke unguwar Wuse 2 a babban birnin tarayya Abuja, inda aka gama gudanar da sallah a zahar. Kamar yadda kuke iya gani, ga wasu wanda suka zo daga baya suna gudanar da sallah. Ana yin sallah ne a haraba masallaci, ba a cikin masallacin ba, domin babban limamin masallacin ya shaida mana cewa sun cire kafa inda ke cikin masallaci, inda a halin yanzu ana yin sallah ne akan tile, domin a koda yaushe aka gama sallah a wanke kuma a feshe masallacin domin gudun wato yaɗa ita wannan cuta da ake gudu ta corona. Hukumar wato gudanar da wannan babban birni ta Abuja ta ba da sharuɗa guda 24 wanda za a bi kafin a iya fara sallah a cikin wannan masallaci. Babban limamin ya ce mani yana tabbatarwa da cewa suna wato bin waɗannan dokoki domin ganin masallata sun zo sun gudanar da aikin ibada kamar yadda yake kafin zuwan wannan cuta ta corona.
Saboda haka mun ji daɗi ƙwarai da gaske da aka buɗe masallaci mun fara sallah, kowa yana cikin farin ciki. To saboda haka ka gana wa takunkumin, yawwa, kai ma ga naka nan. To haka kowa ka gan shi ya zo sallah nan da takunkuminsa. To a babban kariya wadda ba irinsa shine kariyar Allah. To kowa kuma ya koma ga Allah yana roƙonsa ya ba mu kariyan. Kuma matakan da aka shimfiɗa kowa yana bi sau da ƙafa, na tazaran, na wanke hannu, na sa takunkumi da sauran abubuwa, domin duk abin da yake zai kawo mu al'umma amfani to muna farin ciki da shi. Duk abin da zai zama zai kawo mu al'umma illa, ba wanda zai so shi.
Za ku samu dukan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da muke kawo muku a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook, kazalika kuma a Twitter a @BBCHausa shi ma za ku iya muhawara. To amma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.